نعم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وفي الخصوص أيضا الذي ألفه رضي الله عنه كما قاله الشيخ بدر الدين بن جماعة وغيره.
نعم. من ينكم
وكما وقع لي في بعض كتبي.
شما دم wuce.
أحد تلك المسالك أن تلك الكلمات حكاية عن حضرة الحق.
Yawwa, ɗayan wannan wato mahaɗa mun shiga ga su irin shaɗahatu da yake fitowa daga cikin wanda suke bayan Allah mutanen kirki, irin abin da zai fito wanda a zahirinsa idan ka ji wannan abin ya saba, ya saba, yawwa, ko ma in ce kafirci ne furta wannan abin.
نعم.
To in ya to mu je.
حكاية عن حضرة الحق.
Ya ce wani zubin wasu daga cikin bayan Allah in ka ji irin wannan abin ya fitar ka gurinsu suna hikaya ne ga Ubangiji, ba wai suna dangana abin ga kansu ba ne. Yawwa, da yawa mutum zai zo ko yana karatu ko yana karanta wani abu, sai ka ga wani zubin kamar musamman kana karanta abin da ba naka ba, sai a ga uwa kana dangana abin ga kanka, to ba haka ba ne. Yawwa, wani zubin kana mai da hikaya ne. To shi ne ta su da wani zubin irin abin da ya faru irin ga Sayyidi Ali Abi Yazid al-Bastami da sauransu daga cikin bayan Allah, irin wani abun yawanci hikaya ne suke yi, ba wai suna dangana abin daga gare su ba ne. Wani zubin sai a cafi zancen wanda bai sani ba, sai ya cafi zancen a bisa su suka faɗi zancen. Ba lokacin da aka fi yin haka ma irin yanzu. Yawwa, za ka zo ka yi doguwar magana, sai a zo a ɗauki wata 'yan minti 1 ko minti 2 wanda mutum bai ji farkonta ba, bai ji ta ba. In aka ji wannan kuma za ta bayi zuwa ga wani abu na laifi ko ga rigima, sai a yi ta yayaɗawa. Kai kuma ba haka ke nufi ba. Ƙarshen ta da za a zo a fito da maganan nan taka kuma sai ga kuma ba haka kake nufi ba, ba haka ba ne. Wanda akwai bayan Allah da daga an taɓa masa haka ana ta yayaɗa maganarsa, ana cewa yana ana dangana gare shi duk wanda bai maulidi ba wai kafiri ne. Ana da kuma gashi an yanko daidai wajen, to da ka ji ka san wannan ba za ta fito kuma daga bakinsa ba. Yawa, ba za a ce dan baka yi maulidi ba ka zama kafiri, ba haka ba ne ko? Yawa, to haka ake yi. To su ma da yawa daga cikin bayan Allah da irin wannan shaɗa-haɗe ke fitowa daga gurinsu suna hikaya ne daga Ubangiji. Wasu in ka ji abin martaba ce ta Allah, to ba yana dangana abin ga kansa ba ne. Muje.
ونطق عما يليق وما شاهدوا من أنوارها.
Ya ce da kuma furucin abin da ya kamata da abin da suka yi mushahadarsa daga cikin irin anwaru na hadarar Ubangiji.
وغلبة التجوز
Fi nahwi zalika.
في نحو ذلك من مقامات المحبة والعبودية.
Da kuma irin rinjaye na irin abin da suke muƙasati da shi daga hadara, rinjayen wannan daga cikin makamai na mahabba da kuma ubudiyya da kuma kusanci da Allah.
والقرب يبسط لهم العذر ويرفع عنهم الإصر.
Ya tutu sai a shimfiɗa musu uzuri kuma a ɗauke musu wani laifi.
وممن اعتمد هذا المسلك
To yana daga cikin ɗaya daga cikin mafitar da ake kawo a cikin irin wannan zancen nasu su wa'annan bayan Allah. Duk da cewa kuma musamman a wannan zamani ba zai hana kuma a samu wanda suka masu wato da'awar ƙarya su dinga kutaita irin wancan wanda kuma su ba haka suke ba, wanda kusan a yanzu ma ya fi yawa. Yawa, shi sha'anin sufanci abu ne wanda yake mai zurfi da gaske. Yawa, yin tahaƙuƙi a cikin sufanci abu ne mai ƙarfi. Magana gaskiya da yawan mu a yanzu sai dai mu ce mu masoyin sufaye ne, amma wanda ya ji irin ahwalinsu Ya ji irin ibalinsu zuwa ga Allah, irin yadda suka fuskanci Allah, suka fuskanci manzon Allah. Kai ka san mu ba za mu yi irin wannan nasu ba, sai dai mu ce mu masoyansu ne, muna tare da su, saboda almar'u ma'a man ahabba. To da yawa yanzu da'awa ake yi, wallahi da'awa ake yi, saboda shi sufanci so yake fa ya zo ne fa ya karkaɗe ka gabaki ɗayanka, ya raba ka da nafsu, ya raba ka da girman kai, ya raba ka da jiji nini ne, ya raba ka ma da kanka. So yake gabaki ɗaya tabbatar da kai zuwa ga Allah. Shi sufanci ya raba ka da dukkanin wani kasu, wani abu mazmumi shara'an, ya raba ka da wannan abin. Ta abin da mai ahadari yake kawo, wai har mu alaihil kazubu wal gibatu, wannan abin da mai ahadari ya kawo, ƙarya, giba, annamimanci, jiyarwa, jin nini ne. To duk wannan abin ka rabu da wannan abin, shi ma sufanci ne. Duk wannan abubuwan, duk wani abu da yake mazmumi a shari'a, ka watsar da shi zahirinka da baɗininka, to wannan sufanci ne. To kai ka san kai ma kanka in kai sufin ne ka sani, rashin da sai da ka ce kawai ina son sufaye. To sai da yawa haka ne, mutum ya san bai kai mukamin sufin ba, bai kai mukamin muridi ma a cikin sufi ba, amma kuma sai ya ɗauki kansa, sai mai da kansa shehu a cikin sufanci. To kawo ku dole a samu matsala, a samu kwamacala. Ita ku shehunta wata martaba ce wadda take mai girma da gaske, kamar yadda Maulana Shehu Hassan din ya yi bayanin akan menene shehu. In an ce ma shehu a cikin ɗariƙa, yaya martabar shehu take? Mun sha yin bayaninsa a nan wajen ko? Ka san waye shehu a cikin ɗariƙa, kai ka san kusa da nan ma baka zo ba. Yawwa, to da kowa dukkaninmu za mu tsaya a irin mukamin da Allah ya mana, kowa ya da shi muridi ne, ka zauna a kanka a kan haka, to da sai mu kubata. Yawwa, sai mu kubata. To amma dukkaninmu Allah da ya gafarta mana. To mu je.
وممن اعتمد هذا المسلك الشهاب السهروردي.
Yace yana daga cikin wanda ya jingina ga wannan masalaki shine Ashabu Sahar Wardi.
المجمع على إمامته في العلوم الظاهرة والباطنة.
Wanda aka haɗu akan wato shugabancinsa akan ilimai na zahiri da kuma ilimai na baɗini.
في أوارفه.
A cikin awarifu nasa.
حيث قال: وما حكي عن أبي يزيد رضي الله عنه من قوله سبحاني.
Bigiran da yake cewa: Ya ce wannan faɗin da aka hakaito daga Abu Yazid al-Bastami, hashallahu.
حاشا الله أن يعتقد في أبي يزيد أن يقول ذلك
Ya ce wannan ya koru, ya koru a itiqadin a cikin Abu Bastami a ci ya faɗi irin wannan magana, a cikin hissinsa ya faɗi irin wannan magana, kamar irin zancen Ibn Arabi al-Khatimi ne. Yawanci irin wannan ne, da yawa suna faɗan zantuttukar a cikin galaba yayin da haske ya rinjaye su, mutum ba a cikin hayyacinsa ba, sai dinga faɗar hikaya ko ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ko ga wani bawan Allah wanda kai ka san ba shi yake faɗan wannan abun ba. Yawwa, da kuma halin zai sake shi, ka zo ka tambaye shi, sai ya ce bai san ya faɗa ba. Yanzu ko Hallaju da ya dinga faɗan wannan, ya dinga dangana wa kansa haƙu yadda su magabata suka faɗa, ai daga baya an tambaye shi, nuna bai san ma ya faɗa ba. Ya ce nuna bai san ya faɗa ba, aka ce kisa ya hau kansa, ya ce to shi kenan, ya sallama, kuma aka kashe shi ɗin. Sai jininsa ma ya dinga rubuta haƙo ɗin, haƙo ɗin, ana ɗin yana dangana haƙo zuwa ga kansa. To kaga za ga bai san ya faɗa ba, a cikin hali ne, yana tarjuma ne ga Ubangiji. Irin dai maganan nan da Annabi Musa ya ji a jikin wannan itaciyar, da ya gano itaciya, ya zo ya dinga jin magana Allah, amma kuma a jikin itaciyar. Ai itaciyar ba ita ce Allah ba ko? Amma kuma a jikin itaciyar ya ji magana. To hikaya ne, bayan Allah haske musu yawa, wani zubin sai shiga wani halin su yi furucin abu mutum bai ba san sun furta ba. Yawa, ko a shari'a wanda ba shi da hankali ai babu alƙalami a kansa ko? Yawwa.
قال: وذلك مما ينبغي أن يعتقد في الحلاج رحمه
Ya ce: Wannan shine mafi abin da ya kamata a itikadinsa a cikin shi Hallaju rahimahullahu, a cikin wannan faɗi nasa da yake dangana kansa ga haƙƙu.
إلى أن قال:
Har izuwa ya ce:
ثالثها.
Na ukun su.
أنهم قد يؤمرون تعريفا لجاهل أو شكرا وتحدثا بنعمة الله.
Wani zubin ana yin umarni don a sanar da jahili, ko kuma godiya, ko kuma da tahaddusi da ni'imar Allah ga wani, ba irin wancan shaɗa na sa Abu Basani ba, ga wani irin kaga wani bawan Allah zo ya faɗi wata daraja ga kansa. To wani zubin ita kuma wannan tana fitowa ne ko ta zamo don a sanar da jahili, ko kuma ya zamo godiya, ko kuma ya zamo don tahaddusi da ni'imar Allah, kamar irin faɗin Annabi Yusuf da yake cewa yawwa ja'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim.
الله.
Yawwa, ka gani kamar irin wannan, ko kuma irin wanda zaka ji wanda ka cikin bayan Allah yana faɗan wata daraja da Allah ya masa, ko dangane ilimi gare shi, ko irin makarantu. Wani zubin yana dan a sanar da jahili ya zo a sanar da shi ɗin, amma ba da niyyar wai takabburi a cikin zuciya ba. Alhamdulillah. Tsaya a nan ko?